To jama'a, da gani dai za ku ga wani kabari. Wannan kabari da ofishin nan da aka yi da kuke gani, wani tsohon sanata ne wanda Allah ya ɗauki ransa daga ƙasashen kudu can. Dubi motoci dai, dubi gado, dubi motoci yanda ka san mai gonansu. Wannan motoci kuma na kece raini, wanda ko da a wannan zamani ne ka zo da wannan motoci, wallahi jama'a za su san kai mai arziki ne. To amma ina, Allah bai dubi wannan ba, ya ɗauke kayansa. Dubi inda aka bar dukiyan suka lalace nan. Wannan dai gadon da yake kwanciya ne, yau ina yake? A rami yake yana kwance yanzu. Duk inda aka yi masa gata a cikin rami, gaskiya ba gata ba ne, tunda ba zai so haka ɗin ba. Amma Allah, haka Allah ya ɗauki ransa. To wannan abu dai yana so ya zama, ko kuma za mu kira shi darasi ne, musamman ma ga su masu kuɗinmu na arewa ko 'yan siyasanmu na arewa, wanda muke ganin cewan ya dace su dinga lura da wa'insu abubuwa, su dinga la'akari da wa'insu abubuwa a rayuwarsu. Yanzu idan ka dubi ƙasanmu na arewa nan, Allah ya gwada mana aya, sai dai in ba ma gani. Domin kuwa a wannan shekara na 2025, manya-manyan masu kuɗi da maluma Allah ya ɗauki rayukansu. Wannan ba yana nuna cewa sun wa Allah laifi ne fiye da mu da muke rayan ba. Wannan yana nuna mana cewa dole ne mu dawo mu ɗauki darasi ga irin abubuwan da muke yi ko kuma wanda su suka yin, domin mu nemi gyara ko Allah zai gafarta mana. A wannan shekara na 2025, idan ba mu manta ba, shahararren mai kuɗin nan na jihar Kano, Ɗan Tata, shi ma ya rasu. A wannan shekara an samu Idris Dutsen Tanshi a ta ɓangaren Izala, ko kuma ce ta Sunna, ya rasu. Idan ka zo ta ɓangaren ɗariƙa, yau ɗin nan shi ne ake kai Sheikh Ɗahiru Bauchi. A wannan shekara manya-manyan mutane wa'anda suka ji suka komo sun mutu a wannan shekara. To wannan ya nuna maka ne cewan arzikinka ba zai hana ka mutuwa ba, talaucinka ba zai hana ka mutuwa ba, malantanka ba zai hana ka mutuwa ba, ba abin da zai hana ka mutuwa. Kai dai ka tanaji mutuwan kafin ta zo maka. Ka sani cewan Allah ya yi jira, yana jiran ku a madakata. Wallahi tallahi, in kana da dukiya, ka yi ƙoƙari ka taimaki al'umma da shi. In ba haka ba, wallahi wannan dukiya za ta zama maka.